Wata mota da aka ɗana bam a cikinta ta halaka wani janar ɗin sojan Rasha. Shugaba Trump ya yi kiranye ga jakadun ƙasar 30 da ke aiki a ƙasashe daban-daban. Wani sabon rikici ya barke a birnin Uvira na Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Wata mota da aka ɗana bam a cikinta ta halaka wani janar ɗin sojan Rasha. Hafsan tsaro na uku kenan da aka kashe a shekara guda. Masu binciken Rasha sun zargi Ukraine da kitsa harin. Hukumomin Rasha sun ce Laftanar Janar Fanil Sarvarov ya rasa ransa ne sakamakon munanan raunukan da ya samu. Mai magana da yawan fadar Kremlin Dmitry Peskov ya sanar da cewa tuna aka sanar da shugaba Vladimir Putin halin da ake ciki na rasa guda daga cikin janar ɗin ƙasar, wanda kuma ke kula da sashen horar da sojoji na dakarun Rasha. Ma'aikatar tsaron Rasha ta ce marigayin Janar Sarvarov ya yi yaƙi a Chechenia da kuma Siriya tun lokacin da Moscow ta tura dakarun filin daga a shekaru 4n da suka gabata. Fadar Kremlin ta zargi wato Kiev ke zargin Kiev kenan da shirya maƙarƙashiya wajen kaiwa jami'an ta hari. Ukraine dai ta ɗauki alhakin wasu daga cikin kisa mammaken da take kaiwa Rasha. Gwamnatin Trump ta yi kiranye ga jakadun ƙasar aƙalla 30 da ke aiki a ƙasashe daban-daban a wani mataki na sauya fasalin diflomasiyar ƙasar ta Amurka. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta sanar da cewa galiban jakadun sun fara aiki ne a zamanin tsohuwar gwamnatin Joe Biden. Ma'aikatar ta ce dukkan jakadan da jami'an diflomasiyar za su dawo birnin Washington DC domin gudanar da wasu ayyukan na daban. Kiranyen zai shafi jakadan Amurka a Afirka akalla 13 da suka haɗar da na ƙasashen Burundi, Kamaru, Cape Verde da Gabon, Ivory Coast, Madagascar, Mauritius, Jamhuriyar Niger, Nigeria, Rwanda, Senegal, Somalia da kuma Uganda. Isra'ila ta ƙaddamar da farmaki kan sansanonin mayaƙan Hezbollah da dama da ke yankin Zidon na kudancin Lebanon. Ma'aikatar tsaron Isra'ila ba ta fitar da wani cikakken bayani dangane da hare-haren da ta ƙaddamar kan mayaƙan Hezbollah ba. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na DW. Wani sabon rikici ya barke a kusa da Uvira na Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo tsakanin 'yan tawayen 'yan Ventura da dakarun gwamnati, kwanaki kaɗan bayan sanarwar da mayaƙan 'yan Ventura suka yi na ficewa daga birnin. 'Yan tawayen 'yan Ventura da ke samun goyon bayan Rwanda sun ƙwace mahimman birane da dama da ke kusa da kan iyakar Congo da Burundi, kwanaki bayan rattaba hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya a birnin Washington DC tsakanin ƙasashen biyu. Tun da fara dai sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya zargi Rwanda da karya yarjejeniyar zaman lafiyar da aka cimma tare da shan alwashin ɗaukar mataki kan Kigali. Mazauna birnin Uvira dai sun shaida wa kafar yaɗa labaran AFP cewa sun ji ƙarar harbe-harben bindiga da kuma tashin bama-bamai a yankin. Gwamnatin mulkin sojin Gini Conakry ta dakatar da ayyukan kafar yaɗa labaran Africa 24 gabanin babban zaɓen shugaban ƙasar da za a gudanar a ranar Lahadi mai zuwa. Shugaban gwamnatin mulkin sojin Gini Mamadi Doumbouya, wanda kuma ke sahun gaba-gaba a cikin 'yan takarar shugabancin ƙasar, ya sanar da cewa kafar yaɗa labaran ta Africa 24 mallakin wani ɗan ƙasar Kamaru Constant Ndimele na gudanar da ayyukanta cikin ƙasar ba tare da sahalewar hukumomi ba. Gwamnatin sojin Gini na shan suka dangane da yadda take daƙile ayyukan manema labarai da ƙungiyoyin farar hula a faɗin ƙasar. Ko a watan Disambar shekara ta 2024, editan jaridar Lavaruf 24 wato Habib Marun Kamara ya yi ɓatan dabo, wanda daga bisani ƙungiyar da ke kare haƙƙin 'yan jarida ta Reporters Without Borders ta ce an yi garkuwa da shi. Tun bayan samun 'yancin kai a 1958, Gini ta yi fama da juye-juyen mulki daga lokaci zuwa lokaci. To ƙarshen labaran kenan, gare ka Abdulkarim.
To a gaida Musa Tijjani Ahmad da labaran duniya.
DW harkokin yau.
To nan gaba cikin harkokin na yau za ku je da ƙungiyoyin ba da agaji na ƙasa da ƙasa ke ƙara yin gargaɗi kan halin da ake ciki a Sudan na jin ƙai mafi muni a duniya sanadiyar yaƙin basasa. Muna tafi da labarin wasanni da kuma shirin mutum da duniyarsa. To amma bari mu fara da tarayyar Najeriya, inda gwamnatin ƙasar ta ce babu sauran wani ɗalibi ko malami da ya rage hannun 'yan bindigar da suka yi garkuwa da su a jihar Niger, bayan samun nasarar kuɓutar da dukkan 'yan makarantar St. Mary a yankin Papiri na jihar, kamar yadda ta sanar a cikin daren jiya Lahadi.
Wannan na zama wata gagarumar nasara a ɓangaren mahukuntan Najeriya. Wakilinmu na Abuja Ubale Musa ya aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
A farko na watan Disamban nan ne dai gwamnatin tarayya ta ba da sanarwar ceto ɗalibai 100 'yan makarantar Mishan Tafafiri. Kafin cikin daren jiya sabon sanarwar mahukuntan da ke faɗin an sake ceto raguwar 130. Kuma da ranar yau ne dai aka tsara gwamnan jihar ta Najeriya Muhammad Umar Bago zai karɓi ɗaliban a wani bikin da aka tsara gudanarwa a cikin fara gwamnatin jihar. Kwamishinan 'yan sanda na jihar Adamu Abdullahi Leman da ya tabbatar da ceto yaran da ya ce suna kan hanyar isa garin Mina domin tarbar tasu.
An taho da su kuma yanzu muna nan muna dakon isowarsu Mina, inda gwamnan jihar Niger zai karɓe su a ɗan tattauna da su, sannan kuma a yi raising team na su 'yan medical su duba lafiyarsu, sai mu jira shi kuma directive da hannun shi kuma mai girma gwamnan jihar Niger ya umarce mu da yadda za mu ɗauke su mu mai da su Papiri a sada su da malamansu da iyayensu. Game da ko an samu wayanda suka kama su, to wannan ina jin tambayar yawanci sai dai daga ofis ɗin shi National Security Advisor, saboda shi yake shirya mana wannan operation yadda ake samu yaran nan.
Gano 'yan makarantar na Papiri dai na zama babban nasara ɓangaren mahukuntan tarayyar Najeriya. A baya dai 'yan makaranta na Chibok da 'yan uwansu na Dapchi sun ƙara da zuwa mata da kila ma 'ya'yan boko ta haramun. A wani abin da ya tabbatar da gazawa ta gwamnatin. Tun dai tsallan murna na zaman karatu na iyayen yaran da ma rago jigajigai na Kiristoci da ke kallon sata da idanu na ƙoƙari na kare dangi. Rabaran Joshua Marcos zai na zama taimaki na shugaban ƙungiyar Kiristocin reshen jihar ta Neja.
Muna jin daɗi, mun gode wa Allah domin abin da ya yi har kuma abin da aka samu.
Ita ma dai gwamnatin jihar ta Neja da ta ce yaron na ƙoshi na lafiya na murna, a faɗar Usman Abubakar Gawo da ke zama sakatare na gwamnatin jihar.
Cike muke da murna aka samu aka dawo da wannan yaran cikin ƙoshin lafiya, babu rai da ya salwanta, a cikin lokaci wadda ba da jimawa ba aka samu aka dawo da wannan yaran. Murna ta musamman cewa wannan yaran za su samu su yi bikin Kirsimeti da iyayensu da 'yan uwansu.
To sai dai kuma a yanda ake shirin bikin da Owambe a fara gwamnatin jihar ta Neja dai, saki na ɗaliban ba tare da ƙari na bayani bisa dabarar nasarar ba na shirin barin baya da ƙura a cikin ƙasar da ke faɗin babu batun fansa. Gwamnatin ta Abuja da ke jagoranta aikin karɓo yaron da na karatun kurma bisa ko fansa ta biya ko kuma ƙarfi na hatsi ne ya nasarar da ake biki a kanta a yanzu. Kabiru Adamu dai ƙwararre ne bisa tsaro da kuma ke faɗin ana iya ƙara shiga duhu cikin rikicin rashin tsaron tarayyar Najeriya ta dabarar na gwamnatin ƙasar.
Shin wani irin yarjejeniya ne aka yi da 'yan bindigan nan? Muna sanar da cewa 'yan bindiga ne waɗanda suke da alaƙa da ƙungiyoyin ta'addanci. To bisa ga bincike ba sa sakin waɗanda suka kama gaskiya sai da yarjejeniya. Ko ya kasance an bayar da kuɗaɗe ko kuma wata buƙata tasu daban, ko 'yan uwansu waɗanda ke danƙe hannun gwamnati, gwamnati ta sake su, wani lokaci a haɗa da kuɗaɗe da dai waƴansu ababe da yawa. To hatsarin wannan shine abin da zai biyo baya, yadda yake nuna ma 'yan bindigan na cewa fa idan suka yi kame irin wayannan to suna samun biyan buƙata.
Ƙarfin kuɗi ko kuma ƙarfi na hatsi dai, daga dukkanin alamu abin da ke gaban 'yan mulkin tarayyar Najeriya a halin yanzu na zaman aikin saƙon zama na lafiya cikin ƙasar da ke ƙara shiga baƙin duhu cikin siyasar ta tsaro. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To yanzu muna tare Najeriya, inda masu rajin kare muhalli da ma al'umma jihar Borno suka shiga murna bayan da gwamnatin jihar ta kaddamar da sabbin motocin safa-safa da keke napep da ma kekuna masu aiki da lantarki sama da 3,000 domin rage gurbatan muhalli da inganta sufuri mai ɗorewa. Wakilinmu na Maiduguri, Alamin Suleiman Muhammad, na ɗauke da ƙarin bayani.
Tun bayan cire tallafin mai a Najeriya, gwamnatoci a jihohi suke faɗi tashin samun hanyoyi da za a rage wa al'umma wahalhalun da tsadar mai ya haifar, inda gwamnatin jihar Borno ta zaɓi samar da ababen hawa masu aiki da makamashin lantarki wanda ake samu daga hasken rana. Wannan shiri na gwamnati na nufin rage dogaro da man fetur da diesel tare da samar da hanyoyin sufuri da ba sa fitar da hayaki mai guba wanda yake gurɓata muhalli. Tuni shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ƙaddamar da fara amfani da waɗannan ababen hawa tare da tashoshi da za a ke cajin su a Maiduguri. Honorable Aliyu Lawal Buba Bamanga shine kwamishinan kula da sufuri na jihar Borno.
Motoci guda 100 electric vehicle, buses guda 20, tricycles guda 500 da kuma bicycles guda 3,000. Insha Allah, kamar yadda muka yi a da, akwai yadda muke tsara a rabiyan muta tallafawa mata, muna tallafawa talakoki, muna tallafawa wanda ba su da ƙarfi, wanda ma suka yi ritaya don su samu ci gaba da rayuwa na yau da kullum.
Ma'aikata da 'yan kasuwa da ma sauran al'umma da ke jihar Borno sun bayyana jin daɗin su da samun waɗannan ababen hawa wanda suka ce za su taimaka musu matuƙa. Malama Sahura Usman wata ma'aikaciya ce a nan Maiduguri.
Gaskiya abin farin ciki ne kuma abin maraba ne, saboda zai taimaka mana wajen rage kuɗin da muke kashewa a zirga-zirga daga gidajenmu zuwa ofisoshinmu. Dama albashin namu muna kashe kaso mai yawa a kan motocin zirga-zirga da muke bi. Muna farin ciki sosai, mu wannan babban ci gaba ne a gare mu.
Shi ma Salihu Mustapha, wani ɗan kasuwa, ya ce an musu gata don ko ba komai za su samu sauƙi.
Kamar ni gaskiya ina nesa da kasuwa. Ina kasuwa na ne a Monday Market, ina can kuma 1000 ina bakin gari, wanda kuma ba ƙaramin kuɗi mutum yake kashe ba idan ya lissafa. Amma to zuwan waɗannan motoci masu caji, ɗan kuɗi ƙalilan zaka bayar, abin da bai wuce 50 ko 100 ba, kuma za a je a ajiye ka har bakin kasuwa.
Masana sun bayyana cewa ababen hawan da ke aiki da lantarki na taimakawa wajen rage hayakin carbon dioxide da sauran iskar gas masu cutarwa wanda ke haifar da mummunan sauyin yanayi da lalata lafiyar jama'a. Malam Ibrahim Yunusa wani masani ne kuma mai gwagwarmayar kare muhalli a Najeriya.
Wayannan motocin sukan kare muhalli ta hanyar rage hayakin da yake gurɓata iska, wanda in ka shaƙa zai iya cutar da mutane, wanda hakan zai sa a inganta samar da lafiyayyen iska a birane kamar Maiduguri da yake da cunkoson jama'a. Zai iya rage ɗumamar yanayi da kuma dogaro da man fetur da amfani da man fetur. Ya kamata gwamnatoci su yi koyi da wannan abin da gwamnatin Borno ta yi.
Gwamna Babagana Umara Zulum ya ce wannan shiri zai taimaka wajen rage nauyin farashin sufuri ga jama'a da kuma samar da sabbin ayyukan yi a fannonin kula da motocin lantarkin da tashoshin da ake cajin su, ɗaya daga cikin manufofin gwamnati na farfaɗo da jihar. Al'amin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.
Kuna tare da sashen Hausa na DW da za ku iya bibiyar mu kai tsaye a shafinmu na intanet dw.com/hausa da manhajar TuneIn da shafukanmu na Facebook da YouTube da Instagram, har ma da tashoshin FM abokan hulɗar ma ƙasashen nahiyar Afirka da suka haɗa da Najeriya da Nijar da Ghana da kuma Senegal. To madalla. Wata sabuwar dambarwa ta sake tasowa tsakanin Faransa da jamhuriyar Nijar bayan da wata kotu a birnin Paris ta fara bincike kan zargin da ake wa Nijar ɗin na satar uranium. Wannan ya biyo bayan gargaɗin da hukumar ƙasa da ƙasa ta yi wa Nijar ɗin kan ta guji taɓa ragowar tan 1,000 na ma'adanan da ke zaman mallakar kamfanin Orano. Matakin da gwamnatin mulkin sojin ta yi biris da shi. Wakilin Isu Mamman ya aiko mana da rahoto.
Tun a watan Satumba ne gwamnatin ta Nijar ta sanar da buƙatar sayar da uranium ɗinta ga wanda take buƙata. To sai dai kamfanin ya shigar da ƙorafi a hukumar nan ta ƙasa da ƙasa da ke ƙarƙashin Bankin Duniya da ke kula da sasanta rikice-rikicen kasuwanci, wato CIRD, wacce ta gargaɗi ƙasar ta Nijar da ta nisanta kanta da ragowar uranium ɗin da ke aje a garin Arlit. Sai dai sojojin da ke mulki a yanzu suka yi birisi da kashedin tare da ɗauke shi daga inda yake, abin da ya kai kamfanin na Orano shigar da ƙara a wata kotun birnin Paris na Faransa akan zargin sata. To koya al'ummar ƙasar ta Nijar ke kallon wannan lamarin? Bubakar Idrisa Kado manazarci al'amuran yau da kullum ne na cewa.
Tun korewar da gwamnatin Nijar ta yi ma sojojin Faranshi, ta komo kuma ta ce ta amsha kamfanonuka na gina uranium ta maida su na ƙasa. To wannan abun shine yake ci ma gwamnatin Faranshi tuwo a ƙwarya. Ta bi hanya ta ƙarfin mulkin soji ta gaba ta yi ba, aka gano ta ta ko ina. Kenan yanzu in sun kai kotu, watakila ta hanyar kotu za a ce a dawo a samu salaha game da wannan uranium kin na ƙasar mu.
Wannan sha'anin dai na tattare da ɗaurin kai ga jama'an ƙasar. To komi dokoki suka Suka yi tanadi a shari'ance? Dr. Muhammadu Atunamaiwa, malamin koyar da shari'a da dokoki a jami'ar Tawa, ya ce saka baki da wata kotun ta yi bai da wani tasiri ga fuskar shari'a.
Tsarin hulɗa tsakanin ƙasa da wani mutumin ƙetare ko kamfanin ƙetare bisa ga yarjejeniya ya yi tanadin irin saɓanin daga kai ƙasa bisa ga ƙwace abun da a haƙƙin wannan mutumin ƙetare ko kamfanin ƙetare ba tare da an alaƙantar da wannan ba da sata. Amma a tsarin dokokin duniya ana alaƙantar da shi da ƙwace, wanda shi kamfani ko mutumin ƙetare wanda ke tsammanin ya fuskanci irin wannan ƙwacen yana da izinin shi kai ƙara a kotun da bisa ga yarjejeniyar da shi da ƙasar suka tsaida, shine kotun da zai shari'a bisa ga rashin jituwa wadda za ta abkuwa tsakanin shi da wannan ƙasar. Dalili na biyu shine ganin cewa jamhuriyar Nijar ƙasa ce mai cin incin gishin kanta. Kenan bisa wannan dalili kotun wata ƙasa ba ta da izinin ta gurfanar da jamhuriyar Nijar a gabanta. Kenan wannan ba abu ne ba wanda a ƙa'idance yake da wani tasiri.
To sai dai kuma masana na ganin matakin da sojojin suka ɗauka na zaman wani sabon incin kulla kasuwanci da wanda suke buƙata, ta yadda ƙasar za ta iya haɓaka tattalin arzikinta saɓanin shekarun baya, a cewar Abbas Bawa, masani tattalin arziki.
Da ya mutum da kayan shi zaka ce mishi barawo. Kenan yanzu Nijar ta holka. Na farko dai kamfanin ya zanna Nijar, sannan yanzu daɗa ci gaba da dillanci da sai da abin duka ya dawo ga wuyan Nijar. Can baya ƙasar Faransa ita ce ke sai da, sai ta kada darajar uranium din sannan ta saye shi ita kan kanta, sannan ta kai shi ƙasashen waje ta saida shi da mahimmanci. Uranium na Nijar ne, kenan Nijar ta kamata ta sai da kayanta yanda take so, ta nemo kuma wanda za ta sayar da ma ta saida yanda ta ga dama. Idan ka ɗauki man fetur na Nijar yanzu, kaga an yi tsaye, darajar shi ta samu. Yanzu gwamnatin Nijar ne ke yin tsaye ga wajen dillancin shi da saida shi da kuma jawo masu saye duka da duka, ƙasar Nijar ita ke yin wannan.
Duk da cewar dai wasu na ganin kamfanin na da haƙi ga karfen na uranium, to amma ya zuwa yanzu gwamnatin mulkin sojin bata ce komai ba ga matakin da kamfanin na Orano ya ɗauka na shigar da ƙarar zargin sata a wata kotun ta Faransa. Isu Mamman, DW Hausa, daga birnin Tawa a jamhuriyar Nijar.
To nan kuma ƙungiyoyin ba da agaji na ƙasa da ƙasa na ƙara yin gargaɗi kan halin da ake ciki a Sudan, inda rikici da aka kwashe tsawon shekaru ana gwabzawa tsakanin sojin ƙasar da dakarun RSF ya jefa ƙasar cikin mawuyacin hali na halin jin ƙai mafi muni a duniya. Fauziya Dauda ta duba mana halin da ake ciki yayin da ƙasashe ke rage yawan tallafin da suke bayarwa.
Yayin da ake ci gaba da fada da kuma take haƙƙin bil'adama a Sudan, ana ganin rikicin ƙasar ne duniya bata mayar da hankali akan shi sosai ba, musamman ta la'akari da yadda abubuwa suke ƙara taɓarɓarewa a yankin Kordofan a kowace rana. Ƙungiyoyin agaji na ƙasa da ƙasa na cewa yaƙin na Sudan shine rikicin jin ƙai da aka fi watsi da shi a wannan shekara ta 2025 da muke ban kwana da ita. Yaƙi dai ya ɓarke a Sudan ne a watan Afrilun 2023 bayan da rikicin neman iko ya shiga tsakanin dakarun ƙasar da kuma dakarun sa kai na RSF. Tun daga wancan lokacin ƙasar mai arzikin mai da zinari da kuma filayen noma ta rikide zuwa abin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce shine rikicin jin kai da ya raba jama'a da matsugunansu mafi muni a duniya. Alƙalman Majalisar Ɗinkin Duniya sun yi nuni da cewa kusan mutane miliyan 14 ne suka rasa mahallansu a Sudan, yayin da wasu ke gudun hijira a wasu ƙasashe makwabta. An kiyasta cewa mutane 40,000 ne zuwa 250,000 suka mutu a rikicin. A halin yanzu fada na ƙara ƙazancewa a yankin Kordofan, yanki mai mahimmanci da ya raba yankunan da sojojin ƙasar ke da iko da su, ciki har da birnin Khartoum, da kuma yankunan da RSF ke da iko da su, ciki har da Darfur. Lamarin da ya hana shigar da kayan abinci da magunguna da taimakon jin kai, kamar yadda Jan Sebastian Friedrich Rust, daraktan ƙungiyar yaƙi da yunwa reshen Jamus, ya tabbatar. A cewarsa ya zama wajibi gwamnatocin ƙasashen duniya su yunkuro wajen magance wannan rikici.
Die Bundesregierung muss wesentlich mehr tun, finanziell und politisch.
Ya ce dole ne gwamnatin Jamus da kuma ƙasashen EU su ƙara matsakaimi wajen ba da tallafi na kuɗi da ma a siyasance. Akwai buƙatar su yi amfani da ƙarfin manufofinsu wajen ba da shawarar yadda za a samar da tallafin jin kai da cimma yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta da kuma yadda za a warware rikicin cikin lumana.
Humanitäre Mittel zur Verfügung gestellt werden können, damit wir mehr Menschen helfen können.
A cewar cibiyar bincike kan annobar yunwa ta IPC, mutane miliyan 21.2 ne, kusan rabin al'ummar Sudan kenan, ke fuskantar matsananciyar yunwa. Adadin da ake ganin ka iya karuwa bayan da hukumar abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta sanar da cewa daga watan Janairun baɗi za ta rage yawan tallafin abinci a ƙasar saboda rashin samun taimakon kuɗi.
Ita kuwa ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch ta ce dukkanin ɓangarorin da ba sa ga maciji da juna na aikata laifukan yaƙi wanda ya zama dole ƙungiyar EU ta ɗauki matakin ladabtarwa.
The EU response to the conflict in Sudan
Philip Dam, daraktan bayar da shawarwari na ƙungiyar Human Rights a EU kenan ke cewa irin yadda EU ke martani game da rikicin na karya gwiwa. Babu wani hoɓɓasa da EU take nunawa domin ganin an shawo kan rikicin na Sudan ko ma ɗaukar matakan ladabtarwa ga waɗanda ke aikata laifuka a Sudan ɗin.
Armed groups responsible for severe violations.
Raguwar tallafi daga Amurka da ma ƙasashen Turai irin su Jamus sun tilasta dakatar da shirye-shiryen rage wa mutane raɗaɗin da suke ciki. Da dama na fatan ganin rikicin na Sudan ya kai ga manyan bangon kafafen yaɗa labarai kamar yadda ake.